Mu ikon halartar wannan zama da za a yi, da za a yi al'umma bayani a dalla-dalla a kan manufa da kuma shirye-shiryen gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan abin da zai kawo ci gaba da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan karrama da aka yi ta gayyato mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi jagora a wannan zama kuma ya ba da ikon aiwatar da al'amura da ayyuka waɗanda za su kawo ci gabanmu da al'ummarmu da addinin. Matsalar da muke fuskanta tsaro, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana ita, ya sa ta zama tarihi, ya tabbatar mana da zama lafiya a masarautunmu, jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Idan muka zo lafiya, muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansu lafiya, ya mana jagora kuma ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uwayenmu sarakuna waɗanda suke a wannan wuri, sauran al'umma masu ruwa da tsaki ga abin da ya shafi kasafin kuɗi, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. A dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana da muka haɗu domin a ji ra'ayoyin jama'a ga abin da ya shahi kasafin kuɗi na wannan jiha tamu ta Zamfara. Wannan abu ne wanda duniya ke buƙata a yi. Kahin a ce ga abubuwan da za a yi ma jama'a, to a ji daga gare su da me da me suke so a yi masu. Sai gwamnati ta dibi abubuwan nan ta sanya su don su dace da bukatun al'umma. Wannan shi an musabbabin tara al'umma a wannan wuri domin kowa ya faɗi abin da ainihin bukatunsu tun daga mazaɓu har zuwa gundumomi, har zuwa ƙananan hukumomi, har zuwa jiha. Shi ne sa ake wannan taro tare da fatan mutane za su tsaya su ba da nasu gudunmawa gwargwadon fahimta. Wuri ne wanda aka zo don a ba kowa dama ya faɗi mai bukatarsu. Gwamnati ta jiya ta san cewa abubuwan da za ta aiwatarwa bukatun da mutane ne na gabatar, ba wanda ta tsara za ta yi masu ba. Wannan shi an makasudin wannan zama. Don haka ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ba mu ikon gudanar da wannan taro lafiya cikin aminci da salama. Matsalolin da muke fama da su a jihar mu ta Zamfara na rashin tsaro, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wannan gwamnati tamu, Allah shi mata albarka, shi jagorance ta, shi riƙa hannunta, kuma shi aza mu ga abin da zai amfani al'umma musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
ونستعينه ونستغفره. وصلى الله على نبيه الكريم. Mai girma mai kuɗi na jihar Zamfara, uwayenmu sarakuna da a wannan wani janar, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ya kaddare mu da halarta wannan wuri don mu saurari bukatocin jama'a, kuma in Allah ya so a gabatar da su kamar yadda suka buƙata. Alhamdulillah, wannan gwamnati ta Dr. Dauda gwamnati ce wadda ta zagaya duk wannan lungu-lungu na wannan jiha, kuma ta ga abubuwa da kanta. Sannan kuma yanzu Allah ya ba mu nasara, mun zo nan kuma mun gayyato ku, abin da ita gwamnati take da shi da kuma abin da kuke son a yi muku, shi an makasudin wannan taro don a haɗa maganganu guda biyu a aiwatar da abin da ya zama alkhairi. Allah ka sa mu dace da rahamarsa da jinƙansa. To farko dai, kamar yadda Bature ya ce, government by the people, for the people, by the people. Shi ne an musabbabin yin wannan taro don gwamnati, wannan gwamnati mu talakawa na ita, Kuma talakawa za su ba da tasu gudunmawa don a aiwatar masu da aikin da suke da buƙata. Wannan shi ne a makasudin wannan babban taro da za a yi a wannan majalisi na Gusau. Kuma alhamdulillah mun samu kwamishina wanda matashi kuma wanda ke jin koken jama'a, kuma in Allah ya so abin da an ka tattauna za a gabatar da shi ga majalisar ta jiha, kuma in Allah ya so za mu ba da goyon baya don a wa mutane aikin da suke so. Da wannan ina kira ga mutane don Allah ka a sa son zuciya, a nemi aikin da ya fi zama alheri ga mutane, ba ga mutum ba ko kuma ga ƙasa, don a yi shi ƙasa ta samu albarkar wannan gwamnati. Da wannan ina kira ga mutane a ɗebe son zuciya ga abin da za a gabatarwa, don da ra'ayin jama'a da ra'ayin gwamnati su zama ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara ga dukkan ayyukan da za mu aiwatarwa. Kuma muna roƙon mutane kowane ku ya ci gaba da wa wannan gwamnati addu'a cewa Allah shi ba ta ikon aiwatar da duk ayyukan da za su amfani jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، mai girma kwamishina na Religious Affairs, masu girma uwayenmu, masu martaba, masu karamci, masu jin kan al'umma, ‘yan uwana matasa da suke a wannan wuri, shugabannin ƙungiyoyi na taimakon al'umma na jihar Zamfara, ma'aikatan ministry ta Budget and Planning, mazanmu da matanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan fara da saƙon mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal. Ya ce in yi godiya musamman ga uwayenmu sarakuna. Mun yi yawon kamfen, talakawanku da al'umma ku sun zaɓe mu. Ba dubarar mu bace ta kawo mu nan. Addu'o'inku ne da jajircewar al'umma. Sannan yau wannan taro, uwayenmu, kun ɗauki ragamar da Allah madaukakin sarki ya azama mu, ta zaman ku shugabanninmu, ta zaman ku masu ba mu shawara. Duka emirates ɗin da aka gayyata ga su sun samu halartar wannan taro mai albarka. Alamu ne na wannan taro da wannan nuhi na wannan gwamnati, insha Allah, Allah wannan sarki zai sa mashi albarka. Idan ba don addu'a ku ba, ɗan ƙaramin yaro matashi iri na ba zai samu irin wannan martaba. A ce har an yarda da shi ya taho ya jagoranci al'umma ta gehen kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jiha. Wannan al'amari na Allah maɗaukakin sarki ne, kuma al'amari ne da addu'o'inku da goyon bayan ku zai sa ga baki ɗaya mu gudu tare mu tsira tare. Wannan taro, lokacin da mai girma gwamna yana zagayen neman ƙuri'un talakawan jihar Zamfara, ya masu bayani cewa shi ba zai zo mulki ba, zai zo ne jagorancin al'umma. Saboda mulki ne za ka kawai yanke ma mutane hukunci ga takarda ka rubuta ka ce sai sun bi. Amma shi kuma jagoranci shi ne za ka tattaro kowa da kowa, saboda dukiya ta Zamfara ba ta mutum guda ba ce. Dukiya ce ta al'umma, daga ƙarami har babba, daga sarakuna har malamai, daga mazan mu har matanmu. Don haka kowa yana da haƙƙi da zai sa albarkacin bakin shi da tunanin shi na yadda za a yi kasafin kuɗin talakawa don a aiwatar da ayyukan da za su taimaki talaka. Idan dai za a yi ma talakawa aiki ne, to dole dama su suka fi sanin matsalolinsu, da su da shugabanninsu uwayenmu. Ya ƙara faɗa wa mutane cewa ita jihar Zamfara abu biyu ne albarkar da al'adunmu Da shi ne sarakuna suke shugabanninmu, suke jagororin al'amarinmu, sannan kuma da addininmu. Shi addini ba abin da za mu yadda ya taɓarɓare ba ne, ba abin da ba za mu ba muhimmanci ba ne. Idan ka amsa sunanka musulmi, ka san wagga rayuwar ɗan kaɗan ce, lahira ita adda yawa. So za ka yi aiki cikin duniya don ka samu lahira. Jihar Zamfara waɗannan abubuwa guda biyu su suke tafiyar da mu. Yana bani saƙon in tabbata muku babu wani abu da za a yi cikin wannan gwamnati ba tare da sa albarkar uwayenmu sarakuna ba da malamanmu. Sannan kowa da kowa zai shiga cikin wannan tsari ne da za a yi da kuɗin al'ummar jihar Zamfara. A addinin Musulunci mun san Allah Maɗaukakin Sarki akan al'amarin al'umma ma ya umarci annabin shi da cewa wa shawirhum fil amr. So babu wanda ya fi kowa ilimi duniya in dai har za a umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa idan lamari ya zo na al'umma na yaƙi ko hitina ko yadda za a yi, ka zauna da sahabban nan naka da muƙarraban nan naka ku yi shawara a ga yadda za a yi. Saboda hannun Allah yana tare da jama'a, hannun Allah bai tare da mutum da zai keɓance ya ce shi kaɗai ya iya, shi kaɗai zai yi, kuma shi kaɗai zai yanke hukunci. To muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama, ya ba mu wannan iko na mai wannan tunani mai albarka da zai tattaro ga baki ɗaya al'ummar jihar Zamfara wurin kashe kuɗaɗensu. Sannan gwamna yana son ya nuna ma duniya da al'ummar jihar Zamfara sarakunan mu ba baya suke ba. Duk al'ummar da bata martaba sarakunanta ba, to wannan al'umma ba ta da shugabanci kuma ba za ta yi albarka. Muna roƙo, muna tawassali da wannan al'amari da Allah ya ba mu ikon mu riƙo uwayenmu su jagorance mu akan wannan al'amari. Yi muna tawassali da shi, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah shi ba mu zaman lafiya a jihar. Duk waɗanda suke so su tayar muna da fitina ko wani abu, Allah ka yayyafa mata ruwa, saboda dukan mu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, da ɗan APC da ɗan PDP na jihar Zamfara, in barayi sun ka shigo gari babu ruwansu da wani fati kake, in yunwa ta taho babu ruwansu da wani fati kake, wani alƙibla kake, in rashin ilimi ya taho babu ruwan shi da duk inda kake. Ga baki ɗaya al'ummar jihar Zamfara suke muke, al'ummar musulmi muke, kuma muna son mu gudu tare mu tsira tare. Makasudin wannan taro shine mai girma gwamna ya ba da dama cewa Ministry of Budget and Planning ta yi duk abin da za ta yi na tabbata cewa kuɗin al'umma da za a kashe sun je wuraren da al'umman nan suke so a kai su. Don haka ya ce ba zaunawa za mu yi cikin ɗaki ba, mu samu takardu mu rubuta wagga local government za a mata kaza, nan za a yi kaza, nan za a yi kaza. A'a, mutanen local government ɗin nan ƙarƙashin shugabancin sarakunansu da malamansu su faɗi ga abubuwan da suka buƙata, mu kuma sai mu rubuta. Abin da zai ba ku armashi da wannan, gwamna ya ce abin da Turawa ka cewa zero budget. Abin da an zero budget takarda ce ga ta nan. Maimakon mu ba ku rubutu sai muka ce a'a, ga ta nan fara, babu komi yanzu 2024. Abin da kun ka ce kuna so shine za a rubuta cikinta, kuma shi zai zama wannan budget na kasafin kuɗi wanda za a kashe kuɗaɗen shekara ta 2024. So ina fata Allah mara sarki kuma ya ba ku dama faɗin abin da alkhairi. Allah mara sarki ya sa mu zama ƙohohi masu buɗe alkhairi, ba ƙohohi masu buɗe sharri ba. Muna godiya da wannan karamci, kuma Allah ka ba mu ikon ɗorewa ga wanga al'amarin da muka ɗauko. Kuma Allah ka ba mu ikon yin gaskiya. Allah mara sarki ka kawo muna zaman lahiya. Wannan gurace-gurace da muke da har Allah ya ba mu shugabanci na Allah, ba mu da dubara, ba mu da iko, ba mu da wayo. Allah ka sa hannunka a cikin al'amuran jihar Zamfara ga baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mu share fage ga aikin da za mu yi. Kamar yadda mai girma kwamishina na kasafin kuɗi ya bayani, wannan taro namu na yau mun taru ne domin ganin ya za a yi a ci da jihar Zamfara gaba.
Mai girma gwamna ya zo da gurace-gurace da dama, haka mu ma al'ummar jihar Zamfara muna da su. To amma shi kuma kasafin kuɗi wani abu ne wanda yake da sharuɗa da yadda ya kamata a yi shi. Tun asali ma an samo kasafin kuɗi ne saboda kasancewar ɗan adam bai da wadatattun abin da zai amfani da shi ya wadace shi ka cokan lalurorin shi. Shi yasa aka kawo kasafin kuɗi wanda za ka zauna sai ka yada ka ga wata mai zuwa ko sati mai zuwa ko shekara mai zuwa nawa ne ka tsammanin zan samu daga cikin gurace-guracen da nake da su, menene wannan abin da zan iya samu yake iya yi min daga cikin waɗannan abubuwan domin in san yadda zan tsarawa. Shi yasa aka kira ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. A littafin kasafin kuɗi shine littafi na biyu ga muhimmanci a kowace ƙasa aka cire kundin tsarin mulki, domin shi zai ba gwamnatoci dama su karɓi kuɗi a madadin al'ummar da suke jagoranta kuma su kashe kuɗin a madadinsu. Wannan yasa aka ce to a yau insha Allah za mu saurari bayanai game da nawa ne al'ummar jihar Zamfara ke tsammanin a samu daga kuɗaɗen da za su shigo cikin jihar Zamfara a shekara mai zuwa. Wanda wannan zai ba mu dama mu yi tunanin cewa to kowane yanki za mu san cewa ba yanki ɗaya za a kashe wannan kuɗaɗe ba, saboda haka kowane yanki za a tsakuro wasu ayyuka ne da ake ganin ana iya yin su baɗi. Idan muka ce kowane yanki sai an biya mai buƙatun shi gabaki ɗaya, to kuɗin gabaki ɗaya ba za su ishe yanki guda ba. Saboda haka ya kamata mu sa wannan a zukatanmu cewa ita kanta gwamnati tana da takaitattun kuɗaɗen da suke shigo ta a wata, wanda waɗannan kuɗaɗe su ne za a kasafi da su. A gwamnatocin baya wasu lokuta mutum zai ce an tasa gwamnati titin garinmu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, shekara 10, duk shekara sai an sa titin garinmu ba a yi shi ba. Wani sai ya ɗauka ma kila an ɗauke kuɗin. To irin wannan ne an ba a yi, shi yasa ake samun waɗannan matsaloli. Kama a yi kasafin a fara tantancewa nawa ne za mu samu wa, kada mu yi kasafin abin da ba za mu samu ba. Ko da an sa aikin da ba za a samu kuɗin yin shi ba, har shekara ta ƙare ba za a yi shi ba. Saboda haka shi zai sa discussion da za a yi na game da ayyukan da ya kamata a yi a kan kowane ɓangarora na rayuwa, dole ne sai ma aure aza wannan ma'aunin a sikeli mu san cewa to ga abin da al'ummar jihar Zamfara ke tsammanin a samu baɗi, kan shi ne za a yi kasafin kuɗi. Sannan kuma sai an diba, kuma ba za a ɗauki ɓangare guda na tattalin arziki ba. Kowane ɓangare yana da nashi muhimmanci, kamar rumfa ce tana da ginshiƙai guda takwas, kowane ginshiƙi yana da muhimmanci. Idan aka bari ya kare, to za a ga rumfan nan ba za ta yi abin da aka buƙatar ta yi ba. Saboda haka dole ne sai gwamnati ta diba ɓangaren mulki, dole ne sai an diba ɓangaren manyan ayyuka suka shafi tituna, makarantun ne, a harkar kiwon lafiya, abubuwan da suka shafi more rayuwar al'umma, kowannensu sai an gaya za a yi da shi shi ma. Su wannan su ne makasudin wannan taro namu a yau, kuma muna miƙa wannan taro namu ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, ya yi wannan gwamnati jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Bayani ne game da abun da muke so muka tsammanin mu samu game da kasafin kuɗi na shekara ta 2024, shekara mai zuwa kenan ya. Shi da kasafin kuɗi yana da ma'auni da aka auna shi kahin ma mutum za mu samu a jihar Zamfara. Akwai abin da muke ce ma a macroeconomic assumption. Wani kasafi ne na ma'auni da ake kallo wanda
Ai ya tsaya nan.
Akwai muna da 2022 da kuma ma'auni na tattalin arziki na ƙasa. Ma'aunan ga su kamar haka. Muna da ma'auni na tattalin arziki na ƙasa. Muna da abubuwa kamar haka: national inflation. National inflation yana auna arzikin jiha ko arzikin ƙasa. Ƙasa ta yi amfani da kashi 21 bisa ɗari. Mu kuma a jihar Zamfara za mu yi amfani da kashi 23 bisa ɗari na tattalin arziki. Sai ƙarfin arziki na ƙasa yana ƙaruwa da kashi 3.76. Shi kuma ƙarfin arziki na jihar Zamfara muna Mani ya hau da ɗigo 14, ma'auni 14.89. Sai ƙarya arzikin jihar Zamfara, muna tsammanin ƙarya arzikin jihar Zamfara ya kasance tiriliyan 2 da biliyan 528. Sai gangan mai, muna tsammanin shekara ta 2024 gangan mai ta kasance a ɗigo ɗaya da ɗigo 78. Sai canjin dala, muna tsammani dala ta ɗan sauka zuwa naira 700 ga shekara ta 2024. Sai ma'auni na biyu, muna amfani da abubuwan da suka shigo mu a shekara ta 2022, sannan da kuma abubuwan da muka kashe a shekara ta 2023. Abubuwan da muka tsammanin su shigo mu, kudaden da federal government ka badawa, muna tsammanin federal government ta ba mu biliyan 55. Muna tsammanin idan dala, muna tsammanin dala ta zan fluctuate, ke ta daga da sauransu, muna tsammanin mu samu biliyan 4 ga exchange rate da kuma augmentations na man fetur. Sai sauran kudade na revenue jiha, muna tsammanin bana revenue mu zai tashi daga biliyan 9 da muke tarawa zuwa biliyan 20. Muna tsammanin kuma cewa ƙungiyoyin sa kai da sauran ƙungiyoyi, muna tsammanin su muna contributing biliyan 19. Sai a asset na gwamnati, for now gwamnati bata tantance yawan asset ɗin da aka gare ta ba. Da su waye za ku ga mun sa asset ɗin gwamnati, mun sa shi zero. Kayan a gama tantancewa za mu yi updating. Sai other capital receipt, shi ma na muna tantancewa, ba mu san gwargwadon abin da muke iya samu ba, sai in har mun gama tantancewa sai mu gani. Sai muna tsammani, saboda ko da gwamnati ta shigo akwai yawan an ba su suka da yawa, amma gwamnatin bana ba za ta ci bashin da ya wuce, duk wata ya tsanani ta ɓaci, ba za ta ci bashin da ya wuce biliyan 44 ba. Duk duka muna tsammanin idan muka bi wannan hanya, budget ɗinmu zai kasance biliyan 175. Sai kudade da aka kashe shekara ta 2022, sai muka yi projection ɗin shi, shi kuma duk duka duk kudaden da aka kashe tun daga albashi da overhead da interest repayment da other recurrent expenditure da capital expenditure, muna tsammanin in ma haka mun ka bi, albashi ga ya wuce biliyan 31, overhead ga ya wuce biliyan 39, interest repayment ga ya wuce biliyan 29, sai other recurrent expenditure ga ya wuce biliyan 2, kamar irin payment ɗaya Hizba da sauransu ya kasa other recurrent expenditure. Shi kuma capital expenditure, wanda shi dukkan gwamnatin da ke son ci gaba za ta mai da ƙarfinta ne ga ayyuka ga al'umma, shi kuma ga ya kasa ga biliyan 60. Sai amortization, wanda principal na payment mun ci bashi, gayya wuce biliyan 13. Duk duka idan muka ta wannan hanya kuma muna tsammani mu kashe biliyan 176. Amma duka ma'auna ana haɗe ma'aunin ne guda biyu, sai a ɗauki na tsakiya. Idan muka tara biliyan 175, muka tara da biliyan 176, muka ɗauki tsakiya, shine za mu samu abin da muka tsammani mu kashe a 2024. A 20 shekara ta 2023 ba ta ƙare ba, so amma a kwata ta farko da kwata ta biyu da kwata ta uku an yi kashe kuɗi wanda muka raba su based on sector guda hudu. Muna economic development sector, muna social sector, muna general admin, muna law and justice. Kudaden da aka kashe a shekara ta 2023, kwata guda uku, an kashe a economic sector, an kashe mata 24%. To za mu waye da kashi 24 ɗin nan bisa ɗari, mu je ga wancan budget ɗin mu ga to muka tsammanin mu kashe ga economic sector a shekara ta 2024, wanda shine muka samu biliyan 42.
Social sector, mun ma'auna an kashe biliyan a 43% na total budget ɗin da an kai 2023 ya je ga social sector. Social sector muna tsammanin mu kashe biliyan 75. Sai general admin muna tsammanin mu kashe biliyan 29. Sai law and justice muna tsammanin mu kashe biliyan 24. Shi zai ba mu total budget envelope ɗin mu, budget ɗin da mu tsammanin mu yi a 2024 budget shine biliyan 176. So sannan bayan wannan akwai template da mun kai na ɗaukar ra'ayin al'umma, wanda shi wannan ra'ayi ɗin yana da duk abin da za ka ba da, muna son mu san da cewa abin da ka ba da me alfanu shi ga jama'a, me aka iya gani, idan aka gani wane ne adire wannan abu, wani ayyuka ne adire a yi har ya zama alfanu ga jama'a. Ko abin da kuka sani ne, a this present administration tana da priority indicators guda shidda na ganin tsaro ya inganta, an inganta noma, an inganta kiwon lafiya, an inganta ilimi, sannan ne kuma da samar da abubuwan more rayuwa tun daga ruwan sha, gine-gine, hanyoyi da sauransu. To wannan ma template da mun ka ba da, mun ba da ne mu samu ra'ayin jama'a. Me kuka tsammani a yi ga security, tsaro, ya aka tsammani, wani irin ayyuka ne za a yi tsaro ya inganta? A noma menene za a yi noma ya inganta? A ilimi menene za mu yi ilimi ya inganta, kuma nawa ne za a kashe? Haka haka kiwon lafiya, haka wasu ayyuka ne za a yi, tituna ne ina daidai a yi su, ruwan sha ne wannan ya daidai a yi, in gyara ne za a yi, ya za a gyara, ta wace hanya za a gyara? Wassalamu alaikum.
Umar Aboki daga ɓangarorin ƙungiyoyin sa kai na cikin jihar Zamfara. Wannan taro abun yabawa ne bisa ga lokutan da muke ciki na a jawo al'umma domin su san me kasafin kuɗi ke ciki. But then, director, ka faɗa mana kudurin da gwamnati ke da su musamman wajen tabbatar da ingantaccen budget for 2024, amma baka gaya mana budget performance na 2023 ba, saboda a kulle yomin tambaya da muka shi, dole ne sai budget ɗinmu ya kai biliyan 100 zuwa sama? Because idan an ka ce kilan performance ɗinmu is below 50%, mu a namu tunani ba mu ga dalilin da zai sa a ce kuɗinmu su kai biliyan 200 ko biliyan 180 ko biliyan 160 ko wani abu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna godiya da samar da wannan daman na town hall meeting at the state level. Muna sa ran za a irin wannan zama a ƙananan hukumomi ko koya abun yake? Because za mu so a yi wannan zaman at local government level, inda za mu tattauna da al'umma da muke da su a ƙananan hukumomi. In mun gama, a zo at senatorial level, sannan at the state level. Amma yanzu ba mu san wani shiri kuke da shi ba. Wannan kenan. Da ƙarshe zan yi amfani da wannan dama mu isar da saƙo zuwa ga mai girma gwamna ta hanyar kwamishinan kasafin kuɗi na jihar Zamfara. Muna da manyan ƙungiyoyi waɗanda ke aiki cikin wannan jiha, kuma ba ƙananan gudunmuwa suke bayarwa a fannin lahiya, ilimi, tsaro da sauransu ba. Shin yaushe gwamnan jihar Zamfara zai zama da su irin yadda muke gani sauran gwamnoni ke zama da su, ko quarterly ko monthly? Thank you very much.
Sarakuna, girma kwamishina na kasafin kuɗi, 'yan uwana ma'aikata da kuma masu ƙungiyoyin zaman kansu, 'yan jarida da sauran mutane da ke wani wurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sa'adatu Abdu Gusau, ina wakiltar kwamishinan ilimi, kimiyya, sannan kuma ni ma mace ce mai ƙungiya mai zaman kanta, wato COHIDEP. Na zo nan a matsayin ƙungiya mai zaman kanta. Muna son da Allah mai girma kwamishina, shi wannan kasafin kuɗi ɗin a yi shi a mahanga ta jinsi, wato Gender budgeting da duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a sa ra'ayin mata ciki da kuma ƙorafe-ƙorafensu. Kamar yadda shi ɗan uwana yanzu ya ƙara magana, muna fatan za a je har a mataki na communities inda za a ji ra'ayoyin mata game da wannan harkar kasafi din. Ana batun empowerment, to gwargwado mata na samun dama wurin harkar sana'o'i, amma sayar da kayan na zama musu matsala. To kaga wurin kasafin kuɗi ya kamata a ga cewa to ina ya kamata a riƙa kai waɗannan kaya, ya za a riƙa sauƙaƙa waɗannan mata da suke ƙoƙari suna ganin sun tsaya da kafafunsu. Sannan kuma wannan mahangar a sa mata dumu-dumu wani tsare-tsare wurin aiwatarwa da kuma ganin cewa abubuwa su tafi yadda ya kamata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhaji Moda Abubakar ba kusan duk wani sarki sai dai ɗan ƙara kaɗan. Akwai ayyukan da aka fara kuma Allah bai ƙaddari aka kammala ba, kuma waccan gwamnati mai shigewa ta dakatar da wasu. Allah misali mu gare mu, don ba shi a ce duk komai sai ka tare. University da aka fara ta jihar Zamfara, wadda adda mazauni a Talatan Mafara, inda da an ci gaba da aikin nan da yanzu an kammala ta, da yanzu ba a temporary site take ba. Wannan university mai zaman jihar Zamfara, kammala ta ba ƙaramin muhimmanci take da shi ba. Kowa ya san abin da aka ce mai university, wanda ya yi ilimi kuma ya yi HND ko degree na ɗaya da na biyu. Sannan zaman university ga wani ɓangare, ko da ba ga jiha ba, to ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba, balle jihohi da dama za su zo su yi karatu, mata da maza su yi kowane irin fanni na ilimi. Da ina iya tuna 'yan suka da yawa mutanen Bakura da Mafara da Maradun, 'yan suka suka yi PGD nasu da kuma sauran digirgura cikin fannunuka kala-kala. Kamar yadda na ce, ba zan cewa sai na tara komi da komi ba. Ga uwayenmu masu alfarma, masu martaba sarakunan jihar Zamfara, duk abin da wani ɗan ƙaramin sarki zai yi, to sai dai ga wata dubara za su yi ka cinka, sun yi ka cinka, sun yi ka sanin matsaloli ko kuma abin da 'yan aka yi shi zai kammala nasarorin jihar Zamfara. Ba zan tsaya ba sai na yi roƙo, na roƙi alhurma.
Kuma tsakanin da Allah, kusan hannun sunan ba san komai za a yi, amma an ce an gayyace mu tare da al'ummar mu muka tafi. Amma ina zuwa na fahimci cewa ga abin da za a yi tun daga farkon shigowa ta wurin nan da kuma abubuwan da aka rubuta. To tsakanin da Allah, lokaci ya yi kaɗan da za mu iya tsarin shawarorin da ni zan iya ba su, amma insha Allah zan ba da shawarwari, zan ba da shawarwari. Amma abin da ke jawo hankalin mu shine muhimmin abin da ke kawo ake samun matsala a wurin wannan aiki. Na farko, wurin tsara shi ya zama an yi tsarin nan da aka yi da abubuwan da gwamnati take iya yi da kuma wanda ba ta iya yi, da kuma la'akari da yanayin da take aikin nan. Na biyu shine samun haɗin kai tsakanin sassa na gwamnati. Ya kasance cewa an yi tsari amma wasu sassa na gwamnati ba su ba da cikakken haɗin kai wurin tabbatar da cewa a gudanar tsari. Yawanci wannan abu yakan samu ne saboda kila tun da yake farko an sa su cikin tsarin da za a gabatar suwa, amma wuri Implementing wurin gudanar da shi, sai ya zan an kauce ma kila bukatun su waɗannan wuraren sassa sassa daban-daban wanda yake za su yi aiki. A wannan a dunkule ne. Insha Allah idan aka samu lokaci zan zo zan yi da bayani da irin na shawarwari. A ƙarshe ina son abin da za mu yi na tsarin kuɗi da gudanar suwa a wannan jihar, to tsakanin da Allah a tabbatar da cewa kashi mai tsoka ya tafi inda ake tsammanin za a samu sauƙin matsalar tsaro da muke fama da ita a jihar Zamfara. Saboda duk inda za mu ce mu yi wani aiki, idan ba mu bi hanyoyin da yake za su a samu sauƙi ba, idan arzikinmu ya dawo ba, to tsakanin Allah zai zama abin da ake cewa exercise in futility. Arzikin da aka gare mu, wanda potential arzikin da aka gare mu, abu da ya shafi kiwo da noma a jihar Zamfara ya yi duk wani arziki wanda yake zai amfani al'umma kai tsaye. Saboda haka duk abubuwan da za a yi a tabbatar da cewa an la'akari da waɗannan biyan wannan makarar shi a wasu kai ya shahi tsaro a cikin jihar Zamfara. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri. Wannan initiative da aka yi ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma insha Allah idan aka dore akan haka al'umma za su riƙa tafiya tare da gwamnati kuma a samu nasara a dukkan abubuwan da aka tsara. Assalamu alaikum.
Kuɗi ya kasance duk abin da aka sa wanda aka rubuta ya kasance jama'a zai amfane su, kamar sha'anin noma wanda aka samu da shi a nan jihar Zamfara. Sannan game da sauran ayyuka, ƙarshen ayyuka waɗanda ƙarshen gwamnatoci da na faru sun ka bari wurare da yawa, ya kamata a diba wannan a yadda waɗannan ayyuka don ci gaban jama'a. A taƙaice zan ɗan dakata a nan don ba sauran yan uwana dama su ci gaba da bayani. Kamar yadda sarkin waɗannan magudu ya ce, ba mu san da za mu yi bayanin abubuwa ba nan, amma insha Allah za mu da bukatu da abubuwan da ya kamata don mu ga idan lokacin insha Allah.
Allah ya ƙara mai martaba.
Duk da haka, a matsayina na tsohon ma'aikacin gona kuma part-time World Bank, zan ba da shawarwari game da tsaro da noma kuma kiwo. Na farko, ina son in faɗa wa gwamnati cewa ba cikin mutanen Zamfara ba, ko ina an sani cewa Zamfara muna da arzikin da zai jawo ma Najeriya revenue baki ɗaya. Wanda muke so, muna son talakawa su tabbatar ko kuma a tabbatar mu da cewa mineral resources ɗin da ake tapping daga Zamfara, talakawa su ma suna da haƙƙi. Bai kamata ba a bar wasu daga waje su zo su kama wurare su ce nasu ne suna mining. A dukiyoyin da ake samu daga ƙasa, to gwamnati ta bi hanyar anshe su muhimman wurare, tantalaye, zinari da sauransu, ya zama da cewa gwamnati na mining ɗin da kanta, tana ba federal government revenue, kuma talakawa mu na amfani. Abu na biyu, harkar tsaro. Jama'a, kowa ya san yanzu abubuwan da ake faɗa akan su shanu. To shanu ba sun koma hannun barayi kuma suna hita waje. Saboda haka ina son gwamnati ta ƙirƙiro program ɗin nan na kiwon dabbobi ba tare da an shiga cikin daji ba. Akwai wasu hanyoyi da za a bi a tare da Hilani da Hausa, duk wanda ke so gwamnati ta an so alluran nan maniyin shanu. In wani zai yi kiwo na dabbobi don nama, sai ka ga ɗan maraƙi cikin shekara 2 ya zama bana bakwai. Har gwamnati ta ƙoƙari ta tsara da ƙungiyoyi da ministry a rubuta mutanen da ke da sha'awa akan wannan wurin, a samo hanyoyin da za a yi kiwo na cikin gida, kiwo na waje ba tare da an je ana fashi. Wannan kiwo zai kawo ma mutane arziki, kuma.
Kuma zai ƙara farfakar samun wadata nama. Sai wajen yara, wajen noma kuma muna fatan gwamnatin Zamfara ta yi ƙoƙari ta samu hektocin nan na Bakalori, hektocin Bakalori. Yaran mu matasa masu bin mutane suna kowa suna fashi, a yi listing ɗinsu, a samo musu hanyoyi can Bakalori, a ba su iri, a samo musu gona inda za su noma. In sun yi su 500, akwai wuraren da za a samo musu a Bakalori, a tilasta masu a kawo masu iri da kashe haki da komi, a ba kowa gona ce, a ba su ɗan kuɗin da za su ɗauko ma'aikata. Ina maka tabbacin cewa in an yi wannan daga wanga season an fara, to ba za a samu matsala ta shiga gidajen mutane ba, ko fashi da makami, ko kuma sai kayi bin 'yan siyasa. A nemi hanyoyin da aka samu matasa aiki yi, sai mu samu sauƙi. Ina tabbatar muku da cewa shawarwarin da ke gare mu suna da yawa, amma alhamdulillah, tunda za ku ba mu fom, za mu cika fom ɗin nan, kuma za mu yi ƙoƙari mu faɗa wa gwamnati iyakar tantagarar gaskiya da za mu fito. Kuma Zamfara State za ta yi suna akan noma, muna suna akan noma, amma dai noman ya taƙaita. Maganar noma ba da taki da miye da sauransu a ɗan dakata, a samo hanyoyi kamar noman rogo, yin ƙaro jallai, a samu manoma masu hili da hilallakin da za a ansa, a kawo hanyoyin nan na noma wanda za a samu talakawa su samu kuɗi, Zamfara State su samu kuɗi, kuma federal government su samu kuɗi. Hanyoyin da za a noma da za a kai waje, kamar noman jere, noman rogo da ake cewa da sauran abubuwa, a samu hanyoyin nan za mu ba da taimako insha Allah, wanda za a yi ƙungiyoyi a hitar da mutane bisa ƙangin ganin talauci. Maganar health da sauransu, insha Allah zan taƙaita nan. Muna da shawarwarin da za mu ba, muna jiran fom ɗin ku, kuma in kun neme mu person to person za mu zo mu ba su cikakken shawara. Amma ga yanzu a tabbatar da cewa mineral ɗin Zamfara na mutanen Zamfara ne, masu kuɗi, talaka da manyan mutane. A yi ƙoƙari a san hanyar da kowa ya amfana kan wannan, tunda akwai shi. Insha Allah za mu ba da shawara. Alhamdulillah.
A ciko da shawarwari da bukatu. To alhamdulillahi, yanzu sai in zan mai fata alkhairi ga gwamnati. Mun tabbata da abubuwan da muke ji na manufa ta gwamnati, to za mu ce alhamdulillahi. Wadda ita kalma ta alhamdulillahi kalma ce wadda in ka yi ta ka taimaki gwamnati. Don Allah madaukakin sarki shi ya alkawali da kai ne, kuma cikin littafi ne mai tsarki ya faɗi cewa in an hago ne mai zai ƙara. Don haka abin nan shi da shi. Don haka muna cewa alhamdulillahi, tun kafin ma 2023 ta ƙare mun fara ganin manufofin gwamnati ƙasa fili wanda ba ga takarda ba, ba kuma labari ba. Da haka muna muku kyakkyawan zato kuma muna muku fatan alkhairi. Allah shi jagora, kuma Allah shi ba ku nasara ga wannan niyya da kun kai ta cika rukuni na 'yan adamtaka. Duka manufofin da kun kai mun tabbata ba manufa wanda ba ta da kyau. To amma kuma wanga abin da kun kai rukuni ne na 'yan adamtaka. To don haka muna godiya da shi, muna kuma fata alheri. Allah shi jagora, shi ba da nasara ga duka abin da aka tunkara na ci gaban rayuwar al'umma, shi kuma mai da kowa gidan shi lafiya. Wasu rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai martaba Sarkin Katsina Gusau kenan, Alhaji Ibrahim Bello, da babban uban ƙasar Gusau, Sarkin Gabas Alhaji Bashir Muhammad Kabir Dan Baba ya gabatar. Don Allah ana roƙon waɗanda suke baya, don Allah su saurara. Waɗanda suke baya, don Allah su saurara. Musamman ma dai waɗanda a can ƙarshe, don Allah a ɗan saurara. Sannan dukkanin takardun da aka bayar, wanda ba su samu damar cikawa ba, don Allah su yi ƙoƙari su cika su kai muna a ma'aikatar kasafi da tsare-tsare ta jiha da ke nan Kantin Daji Eboron daga yau zuwa Juma'a don Allah. Wayannan takardu, kamar da mai girma kwamishina ya faɗa, za a yi amfani da su ne wurin tsara kasafin kuɗi ta shekara ta 2024.
Ya kamata kowane bayani. Sannan abu na biyu, wajen kayi maganar budget, baka ba mu ci gaban da aka samu ba, performance of
Bayanai ba, ya kamata a yi irin waɗannan bayanai. Sannan sai shawarwari, kamar yadda wasu 'yan uwana suka faɗa, sarakuna. Babban matsalar mu a Zamfara ita ce matsalar security. Ina ba da shawara ga wannan ministry ɗin a ba security kasafin kuɗi mai tsoka sosai, saboda in muka samu tsaro ya wadata a ko'ina, to za a ga komi an samu sauƙin shi. Misali, kamar yanzu shi talaka babu abin da ya kaso irin ya yi noma ya yi kiwo. In yo zai aurarwa, za a ga ya sayar da tunkiyar shi ko saniyar shi. To amma yanzu yawanci an kwashe ma al'umma wayannan abubuwa. Amma in aka samu tsaro, aka sau irin kamar CLK, ba sai dai na yi bayanai ba da APC, ko wasu bandit ɗin za ka ga suna tsoro da an ce sojoji suna da APC. Soja in ka kira shi ka ce mai zo ya zo wani waje, yana da APC, ko ina yana iya shiga ko CLK. Ba ma in babu wannan, sai ka ji sun ce musu ai kankana ce, za su halbe su. Da sun shiga za ga sun yi ambushi ɗinsu, sun karkashe su. Ma suna da rayuwa kamar yadda muke da rayuwa. Sai abu na gaba, tun ina makaranta secondary school ina jin ana cewa Moriki za a yi muna kamfanin alli. Duk gwamnatocin da suka gabata yawanci suna sa ga budget ga budget ana cewa za a yi kamfanin alli. Na san wannan kamfani ya kai shi, gwamnati za ta samu revenue na wurin nan, don ko makarantun mu yawanci ana iya ba su chalk da wasu abubuwa ne. Da ya kamata mai girma kwamishina, in za a yi wannan budget, a sa wannan kamfanin allin na Moriki, saboda a samu wasu abubuwa sun ɗan rage, mutane za su samu aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tsara akwai dai maganar tsaro. Wannan maganar tsaro shi ya komi muhimmanci gare mu a halin yanzu. Abu na biyu shi ne maganar noma. Da zaran babu tsaro, babu noma, babu abin da ka tafiya. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu a halin yanzu su muke roƙo ga wannan ma'aikata da kuma mai daraja gwamna a ba su muhimmanci yanzu, domin hankalin talakawa da sauran al'umma ya kwanta. Duk abin da za a yi, idan ba a ɗauko matsalar tsaron gaba kuma aka ba ta muhimmanci, to gaskiya duk abin da za a yi hankalin al'umma ba zai kwanta ba. Don haka a taƙaice ni yanzu shawara ta shine wannan kasafin kuɗi na wannan shekara a ba shi muhimmanci ga sha'anin tsaro da kuma kiwo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hukumomi su ba da kyakkyawar kulawa, musamman abin da ya shafi samar da kayan aiki da sauran makamantansu ga jami'an tsaro a matakin ƙananan hukumomi. A samar da wani kaso wanda ya kamata za a hitar wanda za a ba jami'an tsaron nan, kuma abin da ya shahi masarautu har zuwa gundumomi da kuma hakimai. Idan aka ambaci tsaro, an ce sai abin da ya shahi noma. To abin da ya shahi harkar noma shi ma yana da kyau a kula da shi, amma kuma a ɗauki matakin cewa kayayyakin noma da sun ka shahi taki da taki da sauran makamantansu, to a bayar da su cikin lokaci.